Yaya za ka yi ka gane cewa manzon Allah kai mafarki? Al'amura ne guda uku. Na farko, an ya ƙula lahu shaksu alladhi ra'ahu fil manami masalan ana rasulullah aw ana Muhammad ibn Abdullah aw ana nabiyyuk aw ayyi lafazin yufidu hadha al ma'na. Wanda ka gan shi a mafarkin ya ce maka ni ne annabi Muhammad, ko ya ce maka ni ne Muhammadu dan Abdullahi sayyidina Rasulullah, ko ya ce ni ne annabinka, ko wani lafazi mai kama da wannan. Wannan shine mafi girman wato matakin mafarkin manzon Allah. Ka yi mafarkinsa shi annabin ya ce maka ni annabi Muhammadu ne, to babu wani shine mafi daraja cikin matakan wato ru'ya da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce ni ne annabinka, ko ya ce ni ne Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam dan Adnan, ko kuma ya faɗi wani lafazi mai kama da wannan, kamar ya ce ni ne baban Fatimatu Zahra, ko ni ne kakan Alhassan da Husaini, ko ni ne shugaban annabawa, ko ni ne mai cetonka, makamantan waɗannan ma'anoni. Kuma ana faɗa maka ma'anan zuciyanka ya karɓi cewa wannan annabi Muhammadu ne, to kawai ƙata'an wannan manzon Allah ka gani. Na farko kenan. Na biyu, an yaqa fi nafsin ra'i wa yastaqirru fi a'maqihi anna allazi ra'ahu fi manamihi huwa nabiyuhu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min ghairi an yukhbirahu ahad. Na biyu, mutum a zuciyanka da kanka ka ji cewa wannan annabi Muhammadu ne. Kawai ka ji a amaq na zuciyanka, a ainihin can cikin zuciyanka tun daga mafarkin ka ji cewa wannan annabi Muhammadu ne, ba tare da wani ya baka labari ba. Wannan kuma shine mafi yawan yanayin da masu mafarki suke tsintan kansu a ciki, wanda suka yi mafarkin manzon Allah. Kawai in ka gan shi kawai sai a zuciyanka ka ji cewa ai wannan annabi Muhammadu ne, shikenan, ba tare da wani ya baka labari ba, ba tare da wani ya ce maka wane bane, kawai sai a zuciyanka ka ji cewa ai wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma yana daga cikin alamu na ru'uya da mafarkin manzon Allah. Barka da zuwa sarkin zango, sannu da zuwa. Na uku, an ya ƙula lahu shaksul akaru fil manam inna hadha alladhi ra'aytahu aw alladhi kana yukallimuka aw ash-shakhsu alladhi tarahu aw sawfa yukallimuka al'an aw sawfa tadkhulu alayhi aw sawfa yadkhulu alayka aw sawfa tadkhulu alayhi huwa an-nabiyyu sawa'an ra'a ar-ra'i hadha ash-shakhsa al-akhara am sami'a sawtahu faqat. A mafarkin ka ji wani ya ce maka wannan annabi Muhammad ne, ko ka ji hatifi ya ce maka wannan annabi Muhammad ne, ko ka ga wani mutum yana magana da kai yana ce maka wannan annabi Muhammad ne, ko ya ce maka wanda za ka gan shi yanzu annabi Muhammad ne, ko ya ce wanda yanzu za ka yi magana da shi annabi Muhammad ne, ko ya ce wanda yanzu da ka shiga gurinsa annabi ne, ko ya ce wanda yanzu zai shigo gunka annabi ne. Daidai ne ka ga wanda ya yi mafarkin ko baka ga wanda ya yi mafarkin ba, kawai kada'an wannan sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam.